To idan muka nufi arewacin Najeriya, jami'an tsaro a jihar Katsina sun gano tare da bankaɗo wata ɓoyayyar masana'antar ƙera bindigu da ake zargi ana amfani da ita wajen samar wa 'yan bindiga da makamai domin ci gaba da gudanar da aika-aikar da suke yi wa al'umma. Tuni dai jami'an tsaron jihar ta Katsina suka kama waɗanda ake zargi da ƙera bindigun tare kuma da ƙaddamar da bincike kan masu hannu a wannan masana'anta. Wakilinmu da ke wato Katsinar, Yusuf Ibrahim Jargaba, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Jami'an hukumar tsaron farin kaya ta Civil Defense ne suka yi aikin, kuma sun samu nasarar bankaɗo masana'antar ne a wani samame da suka kai bayan samun bayanan sirri daga al'umma, a cewar jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Buhari Hamisu.
Akwai wani masana'antar kera makamai a garin Kore da ke bisa hanyar Batsari da ke nan jihar Katsina. Ba tare da ɓata lokaci ba, mai girma commandant na hukumar Civil Defense ta jihar Katsina ya ba da umarni na gaggawa domin a ɗauki mataki, a inda wasu ƙwararrun ma'aikata wanda suka samu horo na musamman suka duƙufa inda suka kai samame a wannan wuri, inda da zuwan su suka samu mutum huɗu wanda suna cikin aikata wannan aika-aika.
Rahotanni dai na nuni da cewar yawanci duk sun saida bindigun da suka kera, amma jami'in hulɗa da jama'ar hukumar ta Civil Defense ya ce sun samu wasu ababe da dama a masana'antar.
Sun samu wasu sassa daban-daban na bindiga wadda ba da haɗawa ba har guda takwas, da kuma sassa na ƙaramin bindiga wadda ita ma ba da haɗa ta ba, wadda ake kira da pistol, guda biyar, da kuma gidaje wanda ke ɗaukar alburushi wanda ake ce ma magazine, su kuma guda huɗu, da kuma makamin bindiga guda biyar, da kuma wasu ƙarafa guda 20 wanda ake haɗa shi wannan magazine wanda yake ɗaukar alburushi. Sannan akwai ƙarafa guda 21 wanda su ma wasu sassa ne na bindiga waɗanda ake haɗa bindigar da su. Akwai kuma wasu sinadarai na walda wanda ake ce ma carbide, sai kuma ainihin inji wanda ake walda da shi guda ɗaya.
To ko yaya masana harkokin tsaro ke ganin bankaɗo irin wannan masana'anta ta ƙera bindigu? Dr. Kabir Adamu masanin tsaro ne a Najeriya.
Wannan abin yana ƙara nuna yadda matsalar tsaro ya lalace, ya ɓaci a cikin ƙasa, da kuma yadda ake samun ɓangarori haka daga wurare sashi-sashi daban-daban na Najeriya, na ƙasar, waɗanda suke ƙoƙarin samun makamai. Akwai bincike da muka yi yau kusan shekara 6 a cibiyar da nake shugabanci wadda ya nuna girman wannan matsalar. Kusan kowane yanki sashi na Najeriya akwai irin wayannan makera na gida waɗanda suke sarrafa makamai.
Dr. Kabir Adamu ya ƙara da cewar irin waɗannan makamai duk da ana ƙera su a gida, amma dai suna da matuƙar tasiri.
Irin makaman da suke sarrafa wani lokaci ma bai da bambanci da wayanda ake shigowa da su da waje, sai ka zo misali wurin gwada zafin yadda shi alsashin yake tafiya da kuma saiti, to lokacin da kila zaka ɗan ga bambanci, amma ba haka babu. Dole sai wannan hukuma wadda aka kafa, wadda take da haƙƙi na anshe makamai a hannun wanda bai kamata ce suke riƙe da shi ba, wato Center for Small Arms and Light Weapons, wanda ke ƙarƙashin ba mai shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, ta ƙara bunƙasa ayyukanta da hanyoyi da za ta bi wurin gano irin waɗannan wurare na makera.
Jami'an tsaron dai sun ce suna ci gaba da gudanar da bincike don gano masu ɗaukar nauyin masana'antar da ma inda ake kai bindigun ana saidawa domin ɗaukar mataki. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.